Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na musan sirrin Alkur'ani, wanda za mu yi magana akan kalma na turaba. Ya kalma na me? Turaba. Hunaka turaba wanda aka rubuta shi da wannan alif almamduda hadha. Turaba ya kai guda 14 a cikin Alkur'ani. Wa amma wannan da aka rubuta da turaba su uku ne a cikin Alkur'ani. Idan aka ce turaba suna da yawa, duk inda aka kawo da wannan alif yana nuna asalin ƙasa ɗin da Allah ya halitta ita ake magana da ita. Amma idan aka kawo wannan turab ba da wannan alif ba, to yana nuna ba asalin ƙasar ba, wani misali aka buga da ita. Isa Allah ya ce wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Me yasa? Saboda lokacin wasu halittu da Allah ya halitta an mai da su wannan ƙasa ɗin. Wannan an farra, wato an nuna bambanci ne saboda kasancewanta turaban asliya, amma wannan ba ana magana akan asalin at-turab din ba ne. Kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.